أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي اصطفى الذات المحمدية مظهرا لفيود ذات الأحدية، واجتبى الذات الأحمدية مظهرا لفيود ذات المحمدية بمشيئته الفردية وإنايته الصمدية. لا يسأل عما يفعل، الله أعلم حيث يجعل رسالته، يختص برحمته من يشاء، والله ذو الفضل العظيم. اللهم صل وسلم على الذات المحمدية اللطيفة الأهدية وعلى آله وأصحابه مزاهر الشريعة وينابع الحقيقة. اللهم ارض عن المزهر المحمدي شيخنا وسيدنا مولانا القطب المكتوم السيد أحمد بن محمد بن سالم التجاني، وعن خليفته على الإطلاق الشيخ بجميع مراتبه ولسان وقته ونور زمانه ونسيج وهده، محل النظر الله في خلقه، والباب المفتوح لكل من يريد الولوج لحضرة قدسه، وفريد دهره في العلم والدين، وشيخ أوانه مولانا غوث الوقت شيخ الإسلام الحاج إبراهيم ابن الحاج عبد الله نياس. وردي عن شيخ الشيوخ الشيخ العارف بالله العالم العلامة الهبر البهر الفهامة مفتي السادة التجانية في نيجيريا وما جاورها سيدي ومولاي أبو بكر ابن محمد ابن عبد الله الملقب بشيخ مجنيوا، وصاحب أسراره مولانا الشيخ أبو بكر العتيق سانكا. وردي عن شيخ الشيوخ، وردي عن شيخي ومرشدي أبي الروح وأبي الصلب مولانا الشيخ إبراهيم الفرح الأبد ابن الشيخ محمد الثاني mai ishiriniya baƙin ruwa, أرضاه عنا بهم رضا الأبد آمين. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu aron rayuwa da numfashi, ya nuna mana wannan rana mai albarka domin dawowa da ci gaba da wannan karatu na wannan littafi, ko kuma farawa a cikin wannan karatu na wannan littafi mai albarka, shine littafin Raf'ul Malam na maulanmu sahibul waqti Sheikhul Islami Alhaji Ibrahim ibn Alhaji Abdullahi Niyas. Raf'ul Malam amma rafa'a wa qabada iktida'a bi sayyidil anam. Wannan littafi ne da Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya rubuta shi, wato yana ɗaya daga cikin littattafan Shehu masu mahimmanci matuƙa, wanda yana da kyau a yau a ce ‘yan uwa ana komawa cikin irin waɗannan littattafai domin fahimtar ya shehun yake, ya shehun ya tafiyar da rayuwarsa a cikin wato tabbatuwa da aiki tsantsa a cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya alaƙar shehu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta wajen bin sunnarsa da tsantseninsa a cikin bin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To irin waɗannan littattafai suna da mahimmanci ƙwarai yau a ce a zawuyoyi baki ɗaya.
ana fitowa ana karanta su, domin me? Mu a kanmu mu fahimci Shehu ta nan, mu riski abin da ake so a riska ta nan, mu gane Shehu shehun shari'a ne, kuma Shehu shehun haƙiƙa ne. Kan mu san Shehu ta ɓangare guda, kan mi ta ƙoƙarin fahimtar Shehu da risko abin da muke so mu riska a cikin Shehu ta ɓangaren wato haƙiƙa kawai. A'a, mu inga riskar Shehu, mu yi ƙoƙari mu riski Shehu ta ɓangaren ya alaƙar Shehu da shari'a, ya tsayuwar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da shari'ar manzon Allah, ya ruƙonsa da sunnan manzon Allah, shin wace gudunmawa Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya baya a cikin wato sunna Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To wannan littafi littafi ne wato mai matuƙar mahimmanci, kamar yadda muka ambata, muka ga ya dace a ce an karanta shi, wanda alhamdulillahi muka sami izini daga Maulanmu Shehu, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ja mana da kwanansa, ya masa luɗufi mai albarka, ya yi izini ya ce a je a yi bisa dace da neman taufiƙi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna fata Allah ya taimake mu a cikin wannan karatu mai albarka. Allah, yadda muka ga farkonsa, Allah ya sa mu ga ranar khatiman mu, kuma Allah ya tsare mu daga tuntuɓan harshe da abin da ba daidai ba a cikin wannan karatu. Allah ya jibinci lamarinmu a dukkanin cikin karatuttukan namu baki ɗaya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato wannan littafi littafi ne kamar yadda na ambata mai matuƙar mahimmanci ƙwarai, wanda wato Imamu Tijjani Sisi, Allah ya ƙara masa yadda ya ƙara mai lafiya, da ya ɗan yi ta'aliki a cikin wannan, ya kawo wata magana ta Imamu Shafi'i, yake cewa: kullul ulumi siwal qur'an mushgilatun illa al hadisi wa illa al fiqh fi ad-dini, al ilmu ma kana fihi qala haddathana wa ma siwa dhaka waswasu shayatin. Imamu Shafi'i yake cewa dukkanin ilimai baki ɗaya, dukkanin ilimai, duk wani ilimi koma bayan Alƙur'ani, to wasa ne, abin shagaltarwa ne a cikin wani abu daban, in ba ilimin Alƙur'ani ba, in ba hadisin manzon Allah ba, to sai fiqh, sai ilimin fiqhu a cikin addini. Wa'annan abubuwa guda uku addini yana tabbatuwa ne da su: Alƙur'ani da sunna, sai fiqhu. Wannan su ne suke tabbatar da wato dukkanin wasu harakatu na addini, dukkanin wani motsi na addini a cikin wannan shari'a Allah da manzon Allah take, musamman Alƙur'ani da sunna. Domin me? Domin su Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ban mana. An fahimta ko? To Imamu Shafi'i yake cewa dukkanin abin da ba wannan ba, to kawai wani abun shagala ne, wani abun ne wanda ba abun lura ba, wani abu ne wanda ba abun duba. Yace al'ilmu, shi ilimi, ma kana fihi qala haddasana, shine abin da ya kasance a cikinsa zaka ji an ce haddasana wani, an wani, an wani, a qala haddasana an sahabi wani, an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma siwa zaka, dukkanin wanda ba wancananka wannan ba, Ƙur'ani da sunna, to waswasu shayaɗi ne. To wannan zance ne da waswasi na shedan, wata hikima ce kawai da falsafa domin a mutum ya ƙarfafi wani abu da yake kai ko kuma makamancin haka. Ma'ana ilimi dai da addini da ilimi to ba komai ba ne, shine Alƙur'ani, shine makoma ta farko a cikin dukkanin wato ɗan adam musulmi wanda ya yi imani da Allah. Wajibinka ka san Alƙur'ani, ka iya shi, ka iya karanta shi, in Allah ya hore maka ka haddace shi, sannan ka je ka yi ƙoƙari ka san ma'anarsa tare da bibiya da taɗibiƙin abin da Alƙur'ani ya yi na umarni Da barin abin da Alƙur'ani ya ambata na daga hani. Wannan shine ilimi. A ma'amala ta yau da gobe, da yadda zaka ma fahimci Alƙur'ani, me zai fahimtar da kai Alƙur'anin, to sai ka koma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi kuma hadisin manzon Allah shine zai maka bayanin haƙiƙa abin da Alƙur'ani yake faɗi, me Alƙur'ani yake bayani anan, menene Alƙur'ani yake nufi anan. To hadisin manzon Allah ne zai maka bayanin wannan. Shi kuma hadisin manzon Allah, abin da zai maka bayani, zai fassara maka shi, to shine da masail na addini, na sallah, na zakka, na haji da sauransu baki ɗaya. To shi kuma fiƙihu shine zai warware maka wannan, zai baka wannan abin a dunkule. To dukkanin abin da ba wannan ba, to waswasi ne na shedan. To don haka wannan gaba ce mai kyau wanda al'umma za su sani cewa Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu malami ne, ba wai sufi ba kawai, ba wai batijjani ba kawai, malami ne bi ma'anar kilma, malami ne, shehi ne bi jami'i maratibihi, dukkanin wata martaba ta shehunta da mutum yake kaiwa shehi, to Shehu Ibrahim ya taka wannan a ilimin shari'a da ilimin haƙiƙa. Bari ma yana daga cikin buwayarsa sunansa Shehul Islami. Wannan Shehul Islami kuma ba a ba jigari-jigarin mutane. Duk wanda ka ji an yi wa laƙabi da Shehul Islami, to ya kai matsayi na ijtihadi, ya kai matsayi inda za a iya ɓallewa a ce za a ƙirƙiri wata mazhabar, to in ya tsaya zai ce ni ma ga mazhabata. To Shehu Ibrahim a ilimi ya kai wannan, sai dai shi ba maliki ne mazhabarsa, amma kasantuwarsa ba maliki wanda yake bin wato a sha'anin fiƙihu yake bin mazhaba ta malikiya, wannan kuma bai ƙayyade shi ba da cewa mazhaba ta yi rinjaye a kansa da barin sunna Annabi sallallahu alaihi wadda take tabbatacciya, kamar yadda wannan littafi abin da zai mana bayani kenan. Wannan littafi abin da zai mana bayani kenan. Dan kana mazhaban Maliku, to matuƙar hadisi ya zo tabbatacce a cikin wani abu wanda Maliku ya saba a kai, to wajibinka ne ka sauka daga kan abin da mazhabar Imami Maliku take kai akan wannan, ka koma zuwa hadisin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakanan matuƙar hadisi ya tabbata ta kowace fuska, ta dukkanin hanyoyin da hadisi yake tabbata, da dukkanin abin da zai tabbatar da hujja a cikin wannan ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wajibinka ne ka bar wannan ra'ayi da kake kai na kan mazhaba, ka koma zuwa ainihin abin da manzon Allah yake kai. Wannan littafi ya ƙunsa. To a taƙaice ma'anar sunan wannan littafi Raf'ul Malam, ɗauke zargi na mai zargi, amma rafa'a ga dukkanin wanda ya ɗaga hannu a cikin sallah a wajeje guda huɗu. Wane wajeje ne? Waje na farko, yayin kabbara harama mutum zai ɗaga hannu, Allahu akbar, da daura da kafaɗinsa kenan. Waje na biyu, yayin da mutum zai tafi ruku'i, to nan ma zai ɗaga hannunsa daura da kafaɗinsa sannan ya tafi. Waje na uku, yayin da mutum ya ɗago daga ruku'i zai ce sami Allahu liman hamidahu, to nan ma zai ɗaga hannunsa. Waje na huɗu da ake ɗaga hannu shine yayin da mutum ya yi zaman tayya, ya tayya ta farko, ya taso daga zaman tayyarsa, bayan ya miƙe ya daidaita da ƙasa, gaɓoɓinsa duka sun koma, to zai yi kabbara Allahu akbar sannan ya naɗe hannunsa. To wa'annan su ne gurare huɗu da ake ɗaga hannu a cikin sallah Wanda ya tabbata daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tabbata cewa ɗaga hannayen nan a waje huɗu a sallah sunnar manzan Allah ce sallallahu alaihi wasallam, tabbatacciya sabita, wadda babu wani abu da zai kawo a sauka da kan wannan, wanda saɓanin mazhaban Maliku kaga babu wannan. To shine to ɗauke zargi ga dukkanin wanda yake tunanin ɗaga hannu a wajejen nan guda huɗu ba sunna ba ne. To yau zargin da kake na cewa ba sunna ba ne, yau za mu tabbatar maka da cewa wannan ita ce sunnan manzon Allah sallallahu wadda ta tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amman qabada, sannan dukkanin ɗauke zargi ne daga dukkanin wanda yake tunanin qabdu haka kenan, riƙe hannu a sallah, ɗora hannu a ƙirji a sallah. Ɗauke zargi ne ga dukkanin wanda yake tunanin ɗora hannu a sallah, hannun wato dama akan na hagu, mutum yana ta ɗauke zargi ne ga duk wanda yake tunanin cewa haka ba sunna Annabi Muhammadu ba ne, domin wasu suna tunanin ba sunna ba ne. To wannan zai maka bayani wannan littafin akan wannan. Amman qabada amman rafa'a wa qabada iktida bi sayyidil anam, cewa wanda ya daga hannu a waje uku, waje hudun nan, wanda ya qabdu ya riƙe hannu a sallah, to ba wani aiki yayi ba, yayi koyi ne da shugaban talikai baki ɗaya Annabi Muhammadu. Wannan littafi yayin da shi Ibrahim ya yi shi, yayin da shi Ibrahim ya yi shi, sai da duniya ta rikici, duniya aka shiga ruɗani. Dan me zaka ce haka? Ya ce mu da abin da muka tabbatar manzon Allah ya yi, mu shine abin yin mu. Abin da Annabi muka tabbatar ba shine yayi ba ko ba shi ya tabbata akai ba, to ba za ka ga Barhama da almajiransu suna wannan ba. Iza sara khairun nas sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'iduhu. Fa in tas'aluni an habibi wa mazhabi jawabi rasulillahi hina ujibu. Yace duk abin da Annabi yayi mu shi muke yi, abin da Annabi bai ba, abin da Annabi shi muke, abin da Annabi bai ba za ka taɓa ganin Ibrahim da masoyinsa suna yi ba. Sannan a wani waje ya ce in ka tambaye ni wane masoyina, wa na fi so, jawabin da zan gaya maka Annabi ne, kuma shine tafarki na. Dan haka dan ina ba Maliki sai na ga hadisin da ya saba da Malikiya, dan haka ba zan bi magana sai Imamu Maliku ba, zan bi magana wane ne? Zan bi magana Annabi, wanda shi kansa Malikun da magana sa yake koyi. To wannan littafi lokacin da Shehu ya yi shi, duniya ta shiga rikici, duniya ta shiga ruɗani, har wasu suke zargin Shehu radiyallahu ta'ala anhu, dan me isa kake kabdu bayan duk tsayuwar Shehu Tijjani da riƙon Shehu Tijjani da sunna Annabi Muhammadu, Shehu Tijjani sadul yake. Yaci aka gaya mai kuma dan me isa kake wato kake sadulu bayan mahaifinka Shehu Abdullahi shi ma sadul yake. Sai Shehu Ibrahim ya murmushi sai ya ce shin Allah wa ya turo mun? Sai ya ce Annabi Muhammadu. Ya ce to Allah bai turo babana ba, Allah wanda ya turo mun Annabi ya turo mun, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah wa ya ce abi? Allah manzon Allah ya ce abi, wa in tudi'uhu tahtadu. Duk wanda ya bi manzon Allah zai shirya. Dan haka ga abin da ya tabbatar manzon Allah ya yi, dan haka ni shi zan yi. Allah bai turo mun babana ba. Wannan zaka fahimci Shehu da tsayuwarsa akan sunnan manzon Allah. Ana riska ko ana fahimta tsayuwar Shehu akan sunnan manzon Allah. Dan haka dan ya ga wane yana yi, wane yana yi, Allah bai turo maka wane ba, Allah ya turo maka manzon Allah. Dan haka me ya tabbata daga manzon Allah to ka yi shi. Wannan shine faira, wannan shine sirrin faira, wannan shine abin da faira ta zo da shi. Faira haƙiƙaninta bin sunnan manzon Allah sau da ƙafa. Faira haƙiƙaninta tabbatuwa a gwadaban Annabi Muhammadu. Faira haƙiƙaninta shine tsayuwa da bibiyar gurabun da Annabi Muhammadu ya ka tsaya a cikinsa.
Da barin dukkanin wata biɗa. Wannan shine faida. To don haka wannan littafi da haka zai maka bayani a cikin waɗannan abubuwan baki ɗaya. Da haka ina ganin za mu shiga mu karanta ko da muƙaddima ce insha Allahu a yau. Bismillahir Rahmanir Rahim. Shehu ya ce, na fara wannan littafi da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Bayan hamdala da salati ga shugaba sallallahu alaihi wasallam. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi yake cewa kullu amrin zibalin la yabda fi bi Bismillahir rahmanir rahim. Au la, da akwai ruwaya kuma wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yabda fi bilhamdulillahi rabbil alamin, cewa kowane aiki yankakke ne, ba tabbatacce ba ne, ɓatacce ne, matuƙar wannan aikin ba ku fara shi da bismillah ba, ko kuma matuƙar wannan aikin ba ku fara shi da alhamdulillahi ba, to wannan aikin abin yankewa ne, wannan aikin ba alkhairi, babu albarka a ciki. Don haka duk aikin da za ka fara, to ka fara da bismillah, ka fara da hamdala. Shi yasa shi Ibrahim ya sunnanta mana, kamar yadda kullum Maulanmu Shehu radiyallahu ta'ala anhu mai zawiya yake gaya mana: ‘yan uwa ku ce alhamdulillah, ‘yan uwa ku ce alhamdulillah, ‘yan uwa ku ce alhamdulillah. Zai ce wannan sunna ce ta Shehu Ibrahim Kaula a yayin da ake taro ko wani abu za a fara, wanda a wannan sunna ce kullum kafin fara karatunmu ko bayan mun gama muƙaddima za mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah mu ma. Sabida me? Ba wani aiki da yake tabbatuwa, ba wani aiki da Allah yake tabbatar da shi face sai an fara shi da alhamdu, da godewa Ubangiji, da kuma farawa da sunan Ubangiji tare da neman taimakon Allah a cikin wannan aikin. To saboda haka ne Shehu Ibrahim ya fara da hamdala da salatin annabi, sannan kuma ya buɗe da bismillah. An fahimta ko? Ya ce, akhrajal Bukhari an Umar ibn al-Khattabi radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa, faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fahijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa man kanat hijratuhu ila dunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilaihi. Alhamdulillah, wannan littafin mun yi mai wani ɗan ƙaramin aiki, muna ma ƙarasa, muna fata kuma Allah ya taimake mu, kuma Allah ya hore ya yassare ya kawo damar da za a buga wannan littafi domin ƙara wato bayyanar da aikin shehu tare da yaɗa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a cikin aikin da muka yi, kamar takhrijin da kamar yadda muka ambata a cikin shi wannan aiki da muka yi, wato mun yi takhrijin, kuma za mu yi ƙoƙari muna tafiya da karatun tare da takhrijin wato littafin insha Allah. Ya ce akhrajal Bukhari, Imam al-Bukhari ya yi riwaya an Umar ibn al-Khattabi, daga Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, Umar bin Khattabi kenan. Shi Sayyidina Umar sahabi ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babba, kuma halifan manzon Allah na biyu, yana ɗaya daga cikin khulafa'ur rashidin wanda manzon Allah ya ce in kuka bi su kun shirya, sunnar da na ban muku, na ban muku sunnata da sunnar waɗannan khulafa'ur rashidin, lallai su ne abun koyinku. To shi Sayyidina Umar yana daga cikin khulafa'ur rashidin, kuma wato wanda ya ba wa musulunci gudunmawa ƙwarai da gaske, wanda a zamaninsa kai tun daga shigowarsa musulunci, wato musulunci yake haɓaka, kuma ya haɓaka haɓakar da kafin nan ba a samu ba. Domin da ana wato bauta a wato Darul Arqam bin Abil Arqami, a nan ake sallah, a nan ake wasu ‘yan ibadu, a nan manzon Allah yake majalasi, wanda ba a iya kiran sallah a fili, sai dai a ɗan samu ɗan kutu haka Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an, haka ake kira ake addini a lokacin. Manzon Allah ya ta'adda a tsakanin sayyid umarai guda biyu, Allah ya shirye ɗaya daga cikin su ya sa mai hasken musulunci ya musulunta, da Umar bin Khattab da Amru bin Hisham, shine Abu Jahil. To sai Allah ya taimaka addu'a da ta tashi sai ta zagaya, tana zuwa kan Abu Jahil, sai ta tarar da Abu Jahil ya rubuta ciki, sai ta tsallake, sai ta koma kan Sayyidina Umar. Shi kuma Sayyidina Umar addu'a ta same shi, yana kan hanya zai koma gida. Yana zuwa gida ya tarar da kanwarsa ta musulunta. Ga an tura ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah yana koya mata Qur'ani. Ya ɓuya shi wancan sahabin, sai ya ga takardar Qur'ani a hannu. Me wannan? Ce Qur'ani. Ke ma kin musulunta? Ta ce na musulunta. Me za ka kwaɗa mata mari. Ƙarshe ce a bashi ya duba, ta ce ba a taɓawa, la ya masuhu tanzilun. Wannan Ƙur'ani ne ba jin takun Sayyidina Umar daga nesa zaka ce ga fa Umar yana takata. Yana zuwa Sayyidina Hamza da Sayyidina Abubakar suka ce ga Umar nan ya taho. Sahabbai suka rikice. Sayyidina Umar, Sayyidina Hamza ya ce ku banni da shi. An kulle ƙofa, da ya zo manzo Allah ya ce ku buɗe mai ƙofa ya shigo. Aka ce ya Rasulullahi Umar ne fa, ce ku buɗe mai ƙofa ya shigo. Anan yana shigowa Sayyidina Umar, Sayyidina Hamza ya matsa Sayyidina Umar, shi kan Sayyidina Umar ya ji matsa. Allah ya ƙara musu yadda. Bai dire shi a gaban kowa ba sai a gaban manzo Allah. Manzo Allah ya ce ajiye shi ba shi. Yana ganin manzon Allah, hasken imani da hasken fuskar manzon Allah yadda ki fuskar Sayyidina Umar, sai zuciyar ta cika da haske. Kawai sai ya ce ya Rasulullahi, ni ma kalmar nan za a ban. Sai ya ce ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna rasul. Anan Sayyidina Umar ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. An zo kiran sallah, ya ga za a yi kiran sallah. Ya ce wai addinin naku ba gaskiya ba ne? Aka ce gaskiya ne. Ba gaskiya ba ne? Aka ce gaskiya ne. Ya ce in gaskiya ne to yau a bayyana kiran sallah kowa ya ji. Aka fito, Bilal ya dafa bakin Ka'aba ya rangwada kiran sallah. A'a, sai sahabbai, sai mushrikan Maka, su Abu Jahil, su Abu Sufyan. Lallai abin annabin ma ya girma, wato tun mun ba su ma suna yi a ɓoye, yanzu har fitowa ma fili sun samu dama, har fitowa fili suke. Sai wancan ya je ya ɗauko makami, sai wancan ya je ya ɗauko makami, sai wancan ya je ya ɗauko makami. Haka aka ingayi, haka aka ingayi. Ƙarshe duk wanda ya taho da gudu zai wannan, yana ganin Sayyidina Umar sai ya murza idansa, wai wane nake gani? Ana ganin Umar ya zara takobi a bayan mai kiran sallah, sai mutum ya juya. Wancan ya zo, wai wa nake gani? Umar ne. Sai mutum ya juya. To tun daga ranar har izuwa yau ba a sake kiran sallah ɓoye ba da bayyana wa Sayyidina Umar. Sannan lokacin da Sayyidina Umar ya hau halifancin khilafarsa, mambarin musulunci guda biyu ne kadai, amma bai sauka da kan halifanci, bai yi wafati ba sai da mambarin musulunci a duniya ya kai mambari 101 wanda ake huɗu ba. A mulkin Sayyidina Umar ne musulunci ya yaɗu. A mulkin Sayyidina Umar ne aka ci su Rum, aka ci su Farisa baki ɗaya. Don haka wannan a taƙaice shine Sayyidina Umar, sahabin manzon Allah kuma sarkin manzon Allah, domin manzon Allah ya auri wato yarsa Sayyidatina Ummul Mu'minin Hafsa. Da haka dukkanin martaba da matsayi da daraja ta tabbata a cikin Sayyidina Umar. Allah ya ƙara masa yadda, Allah ya ba mu albarkacin su. To wannan hadisi shi ya rawaita daga manzon Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, innamal a'malu binniyat, dukkan ayyuka ba sa ingantuwa sai da niyya. Dukkan ayyuka ba sa ingantuwa sai da niyya. Wa innama likulli imri'in ma nawa, kowane mutum akwai abin da ya niyyata.
Faman kana hijratuhu, wanda hijirarsa ta kasance ila Allah wa rasulihi, zuwa Allah da manzansa, fa hijratu ila Allah wa rasulihi, to sakamakon hijirarsa yana ga Allah da manzansa. Wa man kana hijratuhu, wanda hijirarsa ta kasance liduniya, dan duniya, yusibuha, da zai same ta, aw imra'atin, ko dan wata mace, yankihuha, da zai aure ta, fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi, sakamakon hijirarsa yana zuwa abin da ya hijira a gare shi. In kai hijira don duniya, to sakamakon hijirarka yana gawa wannan duniyar. In kai hijira don mace, sakamakon hijirarka yana me? Wannan macen. In kai hijira, wato a kai hijira don kuɗi, sakamakon hijirarka yana ga me? Wannan kuɗin. To ma'ana fa hijiratu ɗin nan, in kai hijira kuma zuwa Allah da manzon Allah, to sakamakon hijirarka tana gawa Allah da manzon Allah. Ma'ana dukkanin asasin abin da kai ɗan adam yau zaka gabatar, to abin yana ƙarshen niyyarka ne. Da wace niyya kai? Da niyyar alkhairi, to sakamakonka yana ga alherin da kai niyya. Da niyyar sharri, sakamakonka yana cikin wannan sharrin da kai niyya. Sabida Allah, sakamakonka yana wajen Allah. Sabida manzon Allah, sakamakonka yana manzon Allah. An fahimta? To don haka wannan aiki mun nufe shi ne sabida Allah, to sakamakon mu yana wajen Allah kuma yana wajen Annabi Muhammad Rasulullahi. Suke cewa wannan hadisi, wato da shi da hadisin, wato hadisai guda uku malamai suke ambatawa, kusan suka ce su ne addini. Suka ce shi kuma wannan hadisi wannan guda ɗaya ya ci kaso 1/3 na addini ko kaso 2/3 na addini. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Sabida wannan hadisin ya tattare komai baki ɗaya. Ba abin da zai yiwu ba da wannan hadisin ba. Ko menene sai da wannan hadisin. Yaya niyyarka a cikin abin, yaya tabbatuwar abin a wajen Allah ko karɓuwa a wajen Allah da manzon Allah. Wannan hadisi hadisi ne wanda Imam Bukhari ya fitar da shi kuma da sanadinsa. Ya ce haddasana al-Humaydi Abdullahi bin Zubair قال حدثنا سفيان قال حدثنا يحيى بن سعيد الأنصاري قال أخبرني محمد بن إبراهيم التيمي أنه سمع علقمة بن وقاص الليثي يقول سمعت Umar ibn al-Khattabi, ya ce yaji Sayyidina Umar dan Khattabi, Allah ya kara masa yadda, alal minbari, akan minbari, qala, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi, ya kula, yana faɗi, innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa, man kana hijratuhu ila dunya, man kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi, hijratuhu ila Allah wa rasulihi, man kana hijratuhu ila dunya yusibuha aw imra'atun yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Hadisi ne wanda Imam al-Bukhari ya fitar da shi, Imam al-Bukhari ya fitar da shi, Muslim ya fitar da shi, inda Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin sahihinsa a wajaje daban-daban. Ya fitar da shi a cikin sahihinsa a shafi na 21, ya fitar da shi a shafi na 34, ya fitar da shi a shafi na 507, ya fitar da shi a shafi na 783, ya fitar da shi a shafi na 1051, ya fitar da shi a shafi na 1340, ya fitar da shi a shafi na 1394, wanda ya fitar da shi a cikin Kitabu Bad'ul Wahayi da Kitabul Iman da Kitabul Itqi da Kitabu Manaqibul Ansari da Kitabun Nikahi da Kitabul Aimani wan Nuzur da Kitabul Hayl. Sannan a babobi da yawa ya fitar da shi a cikin babu kaifa kana bad'ul wahayi, ya fitar da shi a babu ma ja'a annal a'malu bin niyyati, ya fitar da shi a cikin babun wato al-khati wan nisyani. Sannan ya fitar da shi a cikin babu hijratin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi da baboba waɗanda suke masu yawa, inda ya fitar da shi kuma dai a cikin hadisi mai namba ta 1 Ya fitar da shi kamar yadda Shehu ya kawo a farkon bayani. To shi ma a farkon Sahihul Bukhari wannan hadisin ne. Sannan ya fitar da shi a cikin hadisi mai lamba wato 54, ya fitar da shi a cikin mai lamba 2500 da 529, ya fitar da shi a cikin hadisi mai lamba 3898, sannan ya fitar da shi a cikin hadisi mai lamba 5070, ya fitar da shi a cikin hadisi mai lamba 6689, sannan ya fitar da shi a cikin hadisi mai lamba 6950 da wato biyu, wanda Shirakatul Qudus Linnashir wa Tawzi Masar Alƙahira ta yi ɗab'in littafin. Shekarar da aka yi ɗab'in wannan littafi 2014 meladiya. In ka duba za ka tarar da wannan bayanin wannan hadisi, inda Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi a cikin sahihinsa, juz'i na 3, shafi na 343, Kitabul Imarati, babu qauluhu sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa, hadisi mai lamba ta 1907. Darul Hadis a Masar Alƙahira ta yi ɗab'in littafin, a shekarar da ta yi ɗab'in littafin 1431 Hijiriya, wanda ya daidai 2010 meladiya, Masar Alƙahira. To amma ba'adu, ko mu tsaya a nan? Ƙarfe nawa? Eh? 10 da nawa? Eh? To alhamdulillah, sai mu tashi amma ba'adu insha Allah. Allah ya ba mu dacewa. Allah ya mana luɗufi mai albarka. Allah ya sa mun fara a sa'a. Sirrin karatun Allah ya ba mu. Allah ya datar da mu cikin dukkanin abin da za mu karanta. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mana albarka. Allah ya ba mu albarkan magabatanmu. Allah ya sa wa magabata, Allah ya ƙara wa magabatanmu lafiya, ya ja mun da kwanansu, ya musu luɗufi mai albarka, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Maulan mu Shehu mai zawiya, Allah ya ƙara masa lafiya, sai da umma Allah ya ƙara mata lafiya, iyayenmu duka Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ja mana da kwanansu, Allah ya musu luɗufi mai albarka, Allah ya yi musu luɗufi mai albarka, Allah ya musu luɗufi mai albarka. Wannan zawiya tamu Allah ya kafa mana ita hissan wa ma'anan, Allah ya kafa mana ita hissan wa ma'anan. Duk abin da muke nema Allah ya kawo mana, Allah ya ba mu sola, dan uwa mai albarka, maƙoci wato mai gaskiyan nufi matuƙa, Malam Ismaila Baban Taisir, ya ba da batiri. Alhamdulillah, Allah ya saka mai da alheri, Allah ya mai luɗufi, Allah ya mai luɗufi, Allah ya mai luɗufi, Allah ya bunƙasa kasuwancinsa, Allah ya ba shi gida, ya ba shi mota, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya raya mai yaransa. Sannan duka ɗaukakin wato yan zawiya da suke ƙoƙari da ku da kuke ta fafutuka cikin karatuka, Allah ya taimake ku, albarka Annabi. Allah ya wannan fili na kusa da mu Allah ya ba mu shi, ya mallaka mana shi, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. A ramma dan uwana, Allah ya taimake shi, Allah ya masa luɗufi mai albarka, Allah ya haɗa shi da mutanen arziki zahiri da baɗini, matsalolinsa dukkaninsa Allah ya ɗauke. Walan mu shewa Allah ya ɗauke mai damuwarsa, ya da umma Allah ya ɗauke mata damuwarta, iyayenmu Allah ya ɗauke musu damuwarsu, Allah ya raba mu da su lafiya. Dukkanin alheri na duniya da na lahira Allah ka tattara a cikin mu. Dukkanin masu taimaka mana cikin wannan zawiya Allah ya taimake su, da cikin wannan karatu, da ƴan uwa masu kallo duka, masu bibiya, Allah ya taimake su, Allah ya biya bukatun kowa. ربنا تقبل منا بجاه اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر القبلة والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه
العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
يا ذكر. ذكر.
لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله الله الله
لا إله إلا الله
الله الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله Allahu Allah, la ilaha illallah, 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 Allahu Allah, ya lallahu, ya lallahu, ya lallahu, ya lallahu, ya lallahu, ya lallahu, ya lallahu,
Ya lallahu, ya lallahu, ya lallahu, ya lallahu, ya lallahu, ya lallahu, ya lallahu, ya lallahu, ya lallahu, ya lallahu, ya lallahu, ya lallahu, ya lallahu, ya lallahu, ya lallahu, ya lallahu, ya lallahu, ya lallahu, ya lallahu, ya lallahu, ya lallahu, ya lallahu, ya lallahu, ya lallahu, ya lallahu, ya lallahu, Ya lallahu.
Allah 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 zan Allah, zan Allah, Allah Allah zan Allah, zan Allah, Allah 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 zan Allah, zan Allah, Allah Allah zan Allah, zan Allah, Allah Allah. اللهم صل على سيدنا
محمد الفاتح لما أغلق والخاتم
سبحان السلام.